Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ya Mustapha da ya soma yin faɗa shi ma ya ce, "Sharifa, yaushe kika yi lalacewar zuwa gidan boka? Ko a mafarki ban taɓa wannan tunanin ba. Ga takardar sakin nan, ai shi kenan sai ki zo ki fara zawarci. Abin da ba a taɓa yi ba kaf zuri'armu. Abu na gaba, daga yau tun daga sharar ɗakuna, goge su, wanke-wanke, girki, bai wa dabbobi abinci, ke ce za ki yi shi, ba za ki sake leƙa ƙofar gida ba har sai kin gama idda. In kuma kika kuskure kika fita, na rantse da maman uwata da na sha sai na karya miki ƙafa." Yana gama faɗa ya fita. Tun da na ji ya zayyano ayyukan nan na ƙara ƙaimi wurin kuka. Na yi tunani mama za ta sa baki, amma shiru ba ta ce komai ba. Sai ma bayansa da ta bi. Na ɗago na dubi Mubashir, muna haɗa ido shi ma ya bar ɗakin, sai ya yi sauran mu biyu kawai ni da Fafa. "Tashi ki tafi," ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Na tattaro sauran ƙarfin da ya rage min na yunƙura zan tashi, amma ƙafafuwana suka ƙi bani haɗin kai. Na zube nan a raunace. Papa ya yo kaina yana min magana, sama-sama nake jin shi. Yana waya. Babu jimawa likitan gidanmu ya zo ya min allurai, a nan bacci ya kwashe ni. Ban san iya adadin lokacin da na ɗauka ba, ko da na tashi mama ce kusa da ni. Madara ta bani na sha tare da magani, sannan na miƙe na koma tsohon ɗakina na yi wanka. Trolley na da tuni aka je aka kwaso kayan jikina na buɗe na zaɓo doguwar riga ta atamfa. Sallar azahar ne bayan na duba lokaci na ga ƙarfe 2 ta gota. Hayaniya da na ji a falo ya sa na ɗan miƙe duk da ban jin ƙwarin jikina. Haka na zo jikin ƙofa ina leƙen su. Sabbin akwatuna ne na gani sai zuba kaya ake ciki. Gefe guda Granny na yin buɗa irin tamu ta buzaye. Gabana ya faɗi ras jin Anty Maimuna na cewa, "Wannan ta yi wa Fadila yawa tunda ba ta da wani cikar ƙirji." Bra ɗin da ta ɗaga sama na duba, ni ta ma yi min kaɗan. Mubashir ɗin ne ai ya ƙi faɗa mana size ɗinta, kuma ita ga shi tun asuba aka mayar da ita gidansu. Wannan karon mama ce ta faɗi haka. Na dube su da kyau, duk farin ciki suke, sam babu ma wanda ya damu da ni. Ina shirin komawa ciki Granny ta ce, "Sharifa, fito ki ga lefen ɗan uwanki mana. Ke kowa na murna an ɗaura auren Sheikh da Fatima, amma ke kin ƙunshe cikin ɗaki." Duk hankalin kowa ya dawo kaina, a dole na fito sukuku kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Kusa da Granny na zauna ina ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali. Anty Maimuna ta ce, "Don Allah ku rufe kayan nan ku tashi mu tafi, kar a soma walima ba da mu ba." Ai kuwa akwatunan duk suka rufe waɗanda suke ciki da kaya kafin su soma haramar tafiya. Idona ya ciko da ƙwalla ganin sun tafi sun bar ni a nan ni ɗaya kamar mayya. Akwatunan na tsira wa ido ina jin takaici na rufe. Ni wato a ranar da aurena ya mutu shi nasa lefen za a kai ma. A can ɓangaren Ammi kuwa tun jiya ta gindaya wa Sheikh sharaɗin ba za ta amince ta aure shi ba har sai in Mubashir ya auri Fadila. Da wannan ɗin ta ci galaba kan Mubashir ya amince zai auri Fadila. A jiyan kuma mama ta ɗauki nauyin yin kayan lefe, tuni kuma ta bayar da kwangilar ga wata dillaliyar lefe, ta kuma yi mata alƙawarin gobe da safe za a haɗo komai a kai. Ammi ta koma gidan iyayen riƙonta da suke nan Lazaret, yayin da ita kuma Fadila aka wakilta mutane biyu daga ɓangaren Sheikh domin kai ta can gidansu Tilaberi, haɗi da neman a ba su izini za su kawo kuɗin aure. Ko da aka sanar da Ammi an ɗaura aurenta da Sheikh, haka ta samu kanta da yin kukan farin ciki. Kamar kowace amarya haka aka jiƙa ruwan lalle ta yi wanka da su. Gidan kuwa sai guɗa ake rangaɗawa. Lokacin da abokan Sheikh suka zo tafiya da Ammi, ta ci ado cikin wani haɗaɗɗen lace. Ta saka mayafi rif kalar lace ɗin. Kamar wata ƙaramar yarinya haka Ammi ke kuka yayin da danginta suka yi mata rakiya gidan Sheikh, inda a can ne za a yi walima. Duk wasu dangin Sheikh da ke kusa sai da suka zo, buzaye ne babu ruwansu da gidan babban malami suke. Haka aka shirya ƙore ana musu kiɗa suna yin rawa, ana shan shayi da gasasshen nama. Duk abin da ake yi ta status ɗin Anty Maimuna kawai nake kallo don kusan komai ta ɗora. Har lokacin da aka shigo da Ammi. Dariya na ta yi lokacin da ta ɗauko Sheikh na faɗa wai a bar yi masa kiɗa a cikin gida. Amma sai suka ma fake kan dole sai ya taka rawa, a dole ya fita yana dariya. Na shagala sosai ina ta kallon status ɗin, sai ji na yi an fizge wayar. Na ɗago da sauri ina kallon sa. Ya yi wanka ya canza kaya, yana sanye ne cikin farin yadi, kansa babu hula. Sumar kansa ta kwanta luf, baƙi ƙirin da ita. Maimakon ki ɗauki carbi ki yi ta istighfari gami da jarabawar da Allah ya nufe ki da ita, shi ne kika sa kiɗa kina saurare? Cikin nutsuwa yake magana. Na turo baki gaba ina ƙunƙuni, shi kuma ya tsire ni da ido yana kallo. Kafin ya ci gaba da cewa, je ki sako hijabi ki same ni a bakin bishiya inda muke karatu. Sai kuma ya fice. Na je na ɗauko hijabin na same shi kamar yadda ya ce. Kan kujera na zauna ina wasa da yatsuna yayin da shi kuma ke riƙe da wayata. Ban san me yake yi ba, amma haka kawai na ji hankalina bai kwanta ba. Faɗa min, wane irin mafarkai kike yi? Na ji tambayarsa kamar daga sama, ban ce komai ba har sai da ya sake maimaita min haɗi da tsira min ido. Sai na fara kame-kame, babu, na manta. Kina mafarkin ban tsoro irin an biyo ki da gudu kina neman wurin ɓuya, ko kuma kin faɗo daga bene da wani makamancinsa? Nan ɗin ma shiru na yi ban ce komai ba. Daga cikin aljihun shi ya ciro ruwan roba, ina jin ya soma karatu. Na ji tsigar jikina ta tashi. Sama da minti 10 kafin ya miƙo min su ya ce, ki sha rabi, sauran kuma ki wanke fuskarki. Na miƙa hannu zan karɓa, sai kuma ya janye abinsa yana kallon tafin hannuna. Tare hannunki ki fara wanke su tukunna, ya ce min. Na buɗe su ya dinga tsiyaya min ruwan ina wanke su tamkar yadda sabulu ke wanke ƙazanta. Haka na ji wani abu na fita daga hannuna. Bayan haka ya bani na sha, na wanke fuskata. Cikin idona ya kalla sai kuma ya kawar da kai yana mai cewa, ya zancen azkar na safe da na yamma, duk kina yin su? Na ce a'a, saboda me? Ba kullum nake yi ba, mantawa nake yi. Shi yasa ake cutar da ke ana miki zagon ƙasa. Faɗa min yanzu me kika ji da kika sha ruwan? Cikina nake jin kamar ana min yawo, kuma duka fatar jikina tana rawa kamar ana mintsininta. Na faɗa ina nuna masa hannuna da ke ta motsi kamar wani abu na son fitowa. Daidai wurin ya riƙe ya soma karatu, ai ji na yi kamar in ƙwala ihu tsabar yadda motsin ya ƙaru. Tsawon lokaci kafin ya daina, shi ma ya saki hannun yana mai jan wata ajiyar zuciya. Kafin ya ce, kin san da cewa kin ɗaga Ali sama da hannu ɗaya tak? Kai na girgiza na ce kamar na sani kamar kuma ban san na yi ba. Ki sanar da ni mafarkan da kike please, don in san inda matsalar ta dosa. Ya sake jefo min tambayar shi tun ta farko. Shiru na sake yi don ba zan iya faɗa masa mafarkin Fahad da nake yawan yi ba da kuma wanda na yi a yau da safe. Ok, tashi ki tafi tunda ba za ki faɗa ba. Ni zan tafi gida. Ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Don Allah kar ka tafi ka bar ni. Na faɗa tare da damƙo hannunsa ina jin wani tsoro na rufe ni. Sai zare ido nake ina jin muddin ya tafi zan fuskanci matsala. Daddy na nema na ne tun ɗazu, ki koma ciki kawai. Na girgiza kai ina kallon ƙofar falonmu, sai nake jin tamkar ruhina na cikin barazana. Kuka na fashe da shi ina wani shigewa jikin shi. Ya salam. Ya furta cikin wani taushin murya yana ƙoƙarin janye ni daga jikinsa. Na kuwa riƙe shi gam ina mai cewa za su bani guba na ci in ka tafi. Su wa? Ga su can cikin falo ina jin motsinsu. Mubashir ya wani fuske ni daga jikinsa yana kallon tsakiyar ido. Kafin ya soma karatu yana tofawa fuskata. Abu guda kawai na san na yi ihu, shi ne kawai na yi cikin cikakken hankalina. Amma sauran abubuwan kamar a mafarki nake jin su. Tun daga kiran Baba mai gadi ya riƙe ni har karatun da yake yi min. Tsawon lokaci kafin na dawo normal sai na tsinci kaina zaune dirshan a ƙasa. Duk na ɓata jikina. Motar su Ya Sharif ce ta shigo. Mubashir ya yi hamdala tare da ba su umarnin su zauna da ni kar su bar ni. Hakan kuwa aka yi, ba su tafi ko can da nan ba sai da su Mama suka dawo. Da dare Mubashir ya dawo ya sake yi wa Mama bayani haɗi da ba ta magunguna na sha da na shafawa. Nan fa wasa ya soma. Yadda da zarar na sha magani haka zan amayar da shi, in kuma Mama ta shafa min magani haka zan je na shige toilet na yi wanka ina dirzar jikina. Sati guda cur na cikin yanayi biyu, baƙin cikin kayan lefen Mubashir da ake ta haɗawa da kuma wannan maganin da ya sa ake min. A ranar yau aka kai lefen Mubashir, kusan haukacewa na yi don aljanuna sai da suka tashi. Shi ya yi ta faman yi min ruƙiyya kafin su lafa.
Ina daga kwance ina kallon sa sai tofe ruwan zamzam yake. Ni kuma sai faman kallon sa nake ina jin ƙaunarsa na bijiro min. Yanzu na fahimci ina son sa, musamman da ban samun contact ni da Fahad tun ranar da na dawo gidanmu ban da labarinsa. Hasali ma hankalina ba a kwance ba tun da aka soma ruƙiyar nan. Na lumshe ido kawai sai jin hawaye ne suna min zuba a kumatu. Ifa, ya kira ni cikin wani yanayi, na ce na'am ba tare da na buɗe ido ba. Tashi zaune ki sha. Ya faɗa cike da tausayi. Na tashi na karɓi kofin da ya cika min ɗin, na yi bismillah na shanye su tas. Ina yake miki ciwo? Ya tambaye ni. Gadon bayana da wuya sai nan da zuciyata, na ba shi amsa. Ya ja ajiyar zuciya ya ce ki daure ki shafa maganin. Mama ta ce min wai kin ƙi yarda a shafa, ba kya son warinsa. Na gyaɗa kai na ce i, ban so kuma ba zan shafa ba, ki daure ki yi domin lafiyarki. Ban yi. Sai wani lallaɓa ni kuke sai ka ce da gaske kuna so na. Muna son ki mana. A'a. Inda kuna so na ai da ba ku haɗa baki kuka ƙuntata min ba. Aka kai kayan aurenka. Na yi furucin ina mai sakin kukan da nake ta ƙoƙarin riƙewa tun ɗazu. Ni ma ai ba da so na za a yi auren ba. Na amince ne domin farin cikin iyayena sun damu na yi aure. To ai sai ka aure ni. Na furta don sauke nauyin da ke kan zuciyata. Amma sai Mubashir ya yi kamar bai ji ba don bai ce min komai ba. Zan tafi. Ki tabbatar kin sha duk maganinki. Ba zan sha ba, wallahi ba zan sha su ba. A bar ni na haukace ɗin kowa ya huta. Mubashir ya rintse ido yana jin raɗaɗi har ƙasan zuciyarsa. A yanzu ya fahimci Sharifa na son sa, sai dai shi ɗin mai ilimi ne. Ya san sai ta gama idda ko da a ce masu neman ta da aure za su sami izini. Don Allah ki sha Ifa, ya faɗa kamar zai yi kuka. Kukan nawa ne ya tsaya cak, na wani ƙure shi da ido ina kallo. Can na ce, me yasa yanzu ba ka tausayi na? Ka ce kana so na amma Ali ya yi mana katanga. To yanzu ai ya sake ni ko? To me yasa ba za ka aure ni ba? Saboda ba ki gama idda ba Ifa. Don Allah ki bar zancen nan a yanzu. Ni likitanki ne wanda ke kula da lafiyarki, ki mayar da zancen so gefe har ki samu sauƙi. To ka ce ka fasa auren Fadila mana. Sai zuwa yamma zan dawo insha Allah, ki kula da kanki. Yana gama faɗa ya fita daga falon ma kwata-kwata. Fitarsa ke da wuya sai ga ya Mustapha ya shigo cike da murna yayin da mama ke take masa baya, Anty Maimuna kuma na rangaɗa guɗa. Ji na yi kamar an caka min wuƙa a ƙahon zuciya, wato har sun dawo daga kai kuɗin kenan. Granny wacce tun ɗazun ke bacci ta tashi tana mai cewa barkanku da zuwa, har kun dawo ko? Fatan komai ya tafi daidai. Alhamdulillah mun ci daɗi, mutanen ƙauyen akwai karamci wallahi, kin ga har da fura da zuma muka sha. Na ce wayyo Granny ta yi wa kanta da ta sa son jiki wai ba ta iya tafiyar mota sai jirgi. Anty Maimuna ta faɗa. Hajiya Mami ta yi dariya ta ce ai kuwa sai kin yi zawo muddin ba ki kawo min rabona ba. Mama ta yi murmushi ta ce ai an kawo miki duk abin da muka ci, suna can gidan ya Muhammad. Dama can aka sauka, bayan an dawo aka ci aka sha. Sai kuma ta nufo ni tana mai cewa ya jikin naki? Ban ba ta amsa ba saboda kukan da nake. Muryar Granny na ji tana cewa ko jinnin ne suka motsa a kirawo Bashari ya mata karatu. Ya Mustapha ya ce yanzun fa muka haɗu da shi ya fita daga nan. Ko ba a yi karatun ba? Granny ta ce au, kenan ba mafarki ba ne na yi? Har da musayar kalamai? Sai ta riƙe haɓa. Ya Mustapha ya ce yanzun dai ki tashi na kai ki can. Uncle Sheikh ya ce na kai ki. Jin za a je gidan su Mubashir na yi saurin cewa Granny ina zuwa, ni ma ina zuwa. Wa zai tafi da ke? Ya Mustapha ya min wata tsawa. Granny ta ce in dai ba za ka kai mu ba to ka tafi, za mu shiga taxi. Mama ta ce mami saboda ba ta da lafiya ne, shi ma ya ce haka kawai ku tafi ya kai ki. A Aisha ƙafata ƙafar Sharifa, in kuma iko za ki nuna min kanta saboda ke kika haife ta sai na gani. Mama na jin haka ta ce na je na shirya. Da sauri kuwa na nufi ɗakina har da yin wanka na shafa hoda da man leɓe. Dama ni ba ma'abociyar saka kwalli ba ce, kawai na zuri hijabi da takalmi na fito. A baya na zauna, Hajiya Mami na gaba har muka isa gidan. Muna shiga tsakiyar falo da Ammi idona suka fara yin tozali. Gefenta Mubashir ne yana cin abinci kamar wanda aka yi wa dole.
Da saurinta ta taso ta tarbi Hajiya Mami har da wani riƙe hannunta. Kafin ta dube ni ta ce, ke biki iya gaida mutane ba ne? Sai a lokacin na janye idona daga kan Mubashir wanda shi ma ɗin ni yake kallo. Na dubi Ammi na ce, ina wuni? Bata amsa ba sai juyawa ta yi ta dubi Mubashir, shi kuma ya yi saurin sunne kai. Ƙarasawa muka yi muka zauna, Ammi ta je ta kawo mana abinci. Kasa ci na sai faman satar kallonsa da nake. Ammi ta yi gyaran murya ta ce, Mami, an tsayar da auren mijin naku wata 2 amma kin ji wai yayi kaɗan. Kin gan shi nan sai wani ɓata rai yake yi wai sai an kai shi wata 3. Ba wannan maganar ai shi kenan tunda an tsayar. A kawo min shayi don Allah. Ammi ta miƙe ta nufi kicin, Mubashir ya ce, ki saka baki don Allah. Akwai abin da nake shiryawa in an kai wata 3. Ya yi furucin yana mai kafe ni da ido. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.